Ba har haɗu. Ba ku ce Allah saka ba. Salamu alaikum. To ga yanda za a yi da kargon wajen ɓangaren, ba ku ce Allah saka ba. Bayan nan haka na faɗa, wani mutum ya shigo da ɗan gemu, malam salamu alaikum. Eh, kana baɗala. Na ce a? Na ce baka taɓa zuwa Maka ba? Ya ce na taɓa zuwa. Na ce ka taɓa zuwa Madina? Ya ce na je. Na ce to daga daidai jikin kabarin Annabi Muhammadu, in kaɗan ya tafiya, akwai wani ƙaton kanti na Sharu Abdallah, Balarabe ne, ba abin da yake ba da sai maganin ƙarfin maza. A saman shagon nasa ƙaton rubutu aka rubuta kuwatin zakar, kuwatin zakar. Ka kai maka ne? Ya hilan banza, ba ku san addini ba. Yanzu a nan da za ka samu shago ka rubuta kuwatin zakari, ƙaryanta ka dinga ganin yan hizba, malam an same ka kana baɗala, ka sa kuwatin zakar, to ga ya maka amsa. Me yasa muke kashe gaban mu da kanmu muke kashe mu? Allah gafarta mala. To duk wanda ya san kargo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga yanda za a yi wajen ƙarfin jela, na ba ku da.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Wallahi tallashi. Tun matar da ka sani a duniya tana buƙatar ƙarfi da tsayi da daɗewa. Idan kai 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 in ta gaji a bata ta huta, uji wallahi akan uwarka. Musulmi don Allah da yawa. Da Allah ba masu sa baɗala a waya. Babu.
Akwai.
To in ka tambaye mutum ka ce me yasa ka sa iskanci a waya, ka sai ya ce ai dan na ga yadda ake jama'i ne, training ne. To jahilci ne. Kafin uwar bature ma ta kirkiri waya, an yi littafin addinin musulunci. Allah gafata malam, na koyan jama'i. Ka tambayi malamai, akwai wani littafi ana ce masu Oratu Iwuni, Oratu Iwuni. Akwai babu jama'i a ciki. Shi ya nuna mana da ake cin mata. Ba za kai ba. Jama'i wanda ya koya mana wajen kala 170. Yanzu idan kana da mace mai jiki irin shirga shirgan matan nan, idan ta kwanta yan ka shekara 10 kana da gingine ka kifa kanta, in tana sanin abin da kake, Allah ne ma albarka, jaɗe jaɗe kake ka tashi. Imam Ibn Adam ya ce mace mai jiki wadda take da kauri, idan ana so ta gamsu wajen ɓangaren saduwa, to sai dai ta kwanta a karkashi, ma'ana kwanciyar magirbi, sai ta ɗanyi zugun kari. To kai kuma sai ka ɗan raɓo haka kamar mai zaman buka. Inna lillahi. Wallahi duk matar da ka ci a haka, in ta sha'awa gidan wani aladina. Bani bani ya safiya ta yi yaji, ai ta dawo, an yi ta koma, to ai ba ku san dalili ba, jahilci ne. Ba ka tambaye ɗanku da ƴar. Kan aiwa yaro a to kai ya kace kana jin ƙarfin abu. Balarabe ba shi da munafici. Wallahi sai ya rasa ɗansa ya ce idan kana bacci ya kake jin abanka? Don duk wanda yake bacci ke nasa tana bacci to yawwa, amma duk namiji wanda yake bacci abin yake tsaye. To kana baka ba ku ce ala sakawa, amma duk wanda yake bacci ke na sallo ka fatata lifaka, idan yana da lafiya Allah ya tsine min albarka. Ku je ku haɗa kargo. Alaika salam almajiri, alaika salam, gida lafiya, ya aika, ya iyali, madalla. Ni ne amma mala alma amma to ai wani bai taba gani na ba, wani sai dai ta waya, wasu a rediyo. Suna na Alhaji Abubakar Jikan Mala, wasu su ce Bala, wasu su ce Jigawa. Ko ba haka ba ne malam? Dan wani idan ya gama sai ya zata da tijo ne. Eh, uban yara ne a dunkule. Dan ba zan gaya ma shekaru na Allah ba za ka yadda ba.
Wasu ke cewa zai jaki kuma.
Kwarai kuwa. Eh, to ai abin da ya sa kaga ana ce min mai jaki, misali nake da jakuna da muke ta dukan su, ko ba malam? Me ta dukan jaki amma muke yin sallah. To shi yasa kaga mutanen Gombe, yanzu ka je Gombe dole sai ka ce mai jaki, Allah gafarta malam. Sannan idan ka je wani dole sai ka ce an kashe maciji, sannan za su gane. Wani gun kuma sai ka ce godiya da sirri. Inna lillahi. To ga yanda ake da karɓan wajen gaba. Yar matsala wajen ƙarfin, dan dole sai an kashe kuɗi.
Dan sai an sai zuma. Ta fan 10. Na gode malam, na gode abokina, ana saka ma sai kun yi. Zuma, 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 zuma. A samu zuma, kuna ji ko ba ji? Ta kamar ₦20. A ɗebi garin kargo cokali haka, nawa? Sai a zuba shi a cikin zuma. Sai a samu lemon tsami ƙwaya haka nawa?
Ɗaya.
Amma sai a samu ɗanyen gyaɗa guda biyu. Wannan ɗanyen gyaɗa sai a zuba ta a cikin kargon da aka haɗa da zuma da lemon tsamin, sai a zuba ruwa rabin ku. Ai an fahimta ku? Garin kargo cokali ɗaya, zuma ta ₦20, lemon tsami guda ɗaya a matse, a zuba ruwa rabin kofi, sai a sa ɗanyen gyaɗa. Alhamdulillah, ƙwaya biyu. Idan ka ci abinci ka ƙoshi, kai dam, ka shiga ka ɗan yi redi wajen iyalanka, saboda yanzu dole sai ana kula. Saboda Allah ya ba mu yara wanda ba sa bacci da wuri. Wallahi fakare suke. Wani yana ci ana danna uwar. Ko kuma malam, to dole sai kana taka tsantsan. To ka ce Allah saka ba, malam ɗan kashe wayan nan. Idan aka ɗaga aka sha, sai a cinye ɗanyen gyaɗa, kuna ji ku ba faɗi? Ɗanyen gyaɗa sai a cinye, kargon sai a shanye. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da girman Qur'ani izo 60. A shekara 10 in ka kuma shan biga ko ya gara, Allah ya sa gaba na ya mutu saboda fashin ya sun da bara'a tun da girman ina maka. Garanti shekara 10 wanda sanyi ya riƙe wa nan a duka tsakin kargo, yanzu a kwanta bacci duk a shafe kafa, kafa za ta warware. Mai ciwon baya ya jika tsakin kargo, idan zai kwanta bacci duk ya shafe bayan, bayan zai warware. Mai tsohon gyambo a wanke gyamban ya fita sosai. A cika zakin kargo a liƙa a wajen, wallahi tallahi billahi lazi ko gyambo ya shekara 20 za a warke. Wanda yake da kuraje a jika zakin kargo a shafa za a warke. Wanda yake da irin jan leɓen nan tau ya yi ja, a jika zakin kargo a liƙa a wajen za a warke. Wanda yake shan taba sigari ya ɗebi garin kargo ya haɗa da jakan wa ya jika a tsakin ya sha. Wallahi tallahi billahi lazi baki kirin zai aman taba. Idan ba sai a kunna taba yayi Allah ya isa ba, Allah ya sa mu dinga shan taba. Ga ranar ɗiban. Ku ce Allah saka ba. Kuna so? Za ku yi? Zai muku amfani? To ku riƙa ranar. Ku ce Allah karɓa ba.
Allah karɓa.
Amma da Allah kan na gaya muku ranar da ake zuwa a ɗebi kargo. Kun shaida ni musulmi ne?
Mun shaida.
Yanzu idan na faɗi na mutu a nan, akwai mutumin da zai jagora a sallace ni? Akwai shi?
Akwai.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da sarkin mulkin Allah wanda in ya ga dama yau ba zan ne Kano ba, duk abin da na faɗa akan kargon nan an gwada shi an ga yayi.
Allah saka.
Ku ce Allah saka ba. Sai dai kuma idan na gaya muku ranar ɗiban, to Allah kar mutum biyu su ɗibo. Tun na ba ku amma banda mutum biyu.
Allah saka.
Amin malam, amin. Kare na ga yake Allah ya sa ba ni a ciki. In Allah ya ba kai. A faɗa mutum biyu?
A faɗe su.
Mutum biyu banda su, in kwa ka ɗebo a bana za ka haɗu da hau, dan kila sai an nemo ka. A faɗe su? Kuma da Allah in kana ganin kamar cika baki ne, ka ce kai rabu da shi ƙaryar bangar. Cika bakin kasuwar wannan wa'azance wa'azance, kai da Allah rabu da shi, ai mu mun san komai. Karagon na ubansa ne mu, eh mun iba. Wallahi in ka ɗebo ranka sai ya fi na son huɗa bashi, in dai kana daga cikin mutum biyu. A faɗe su?
Faɗe su.
Ɗaya?
Faɗe su mana.
To mutum na farko wanda ban ba kargo ba, mutum na farko mai kokonto.
Eh, gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Wanda zai ce kai anya ka kargo?
Ƙwarai kuwa.
Anya ka kargo a ce da zuma da lemon tsami garanti shekara 10 wajen maza anya. To wanda ya faɗa haka ban bashi ba, bayan ban bashi ba ma Allah ya tsine masa albarka.
Amin mana.
Mutum na biyu wanda ban ba kargo ba, jama'a da Allah da mutumin da ya baka kifi da wanda ya koya masu wannan ibi.
Wane koya masu?
To kayan wa'azin nan nawa kalau suke, wayata da kuɗi, mota ta da mai. Ni ba na cikin wata matsala a yanzu dai. Mutum ba zai rasa matsala ba duk kuɗinsa, amma a yanzu dai Bani da wata matsala. Amma in na gaya muku ranar da ake zuwa a ɗebo, saboda harka irin ta yau, na kan karɓi ɗan tukwici.